Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 5 ga watan Zulkaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Mayun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwa ta musamman zuwa ga uwayenmu mata sakamakon zagayewar wannan rana ta sallar mata, 13 ga watan Mayu. Haka zalika muna miƙa jinjina ta musamman zuwa ga mai ɗakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Hajiya Khadija Bazoum Tambaran Matanobi. Muna mata jinjina ban girma albarkacin wannan rana ta sallar mata, sakamakon namijin ƙoƙari gami da jajircewar da take nan tana yi domin miƙa goyon baya ga baban demokaradiyya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum. A matsayinta na uwa kuma mata, muna ƙara jinjina mata saboda halin dattakon da ta gwada. Haka zalika muna miƙa jinjina ta musamman zuwa ga sauran uwayenmu mataye, musamman ma waɗanda suke cikin halin tagayyara a cikin yankunan karkara sakamakon yawaitar tashe-tashen hankula nan da can, musamman ma waɗanda waɗannan tashe-tashen hankula suka yi sanadiyar rabuwarsu da garuruwansu da kuma iyalansu. Allah ka mana lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Dangane da batu mafi ɗaukar hankali a wannan mako, al'amarin liƙe kan iyaka tsakaninmu da jamhuriyar Benin. Kowa ya gani yadda Muhammadu Laminu ya hito yana gayin wasu maganganu waɗanda ba su da tushe ballantana makama, wanda dai yau ta tabbata magana banza da wohi ce da aka fi sani da suna ƙarya, bayan cewar da suka yi ba ma Benin kaɗai ba, sun musu zobe sun zagaye su, Chad akwai su, Najeriya akwai su, Libya akwai su, kai duk inda suka diba irin abin gane na ƙadangare da musa da ya ce jikinta duk idanu ne. To shi ne Benin ta hanyar bakin kakakin gwamnatinta ta ce su tura tawaga ta musamman ta 'yan jarida masu zaman kansu waɗanda suka iya binciken kwakwaf, su je su gano musu gaskiyar maganar da suke zargin cewa ƙasar Benin ta yi ajiyar sojojin ƙasar Faransa. Benin ta ce ita abin da ta sani dai tana da sojojinta waɗanda ta jibge kan iyakoki domin su kula mata da zaman lahiyar ƙasarta, ganin cewa ta'addanci yana mamayar ƙasashe na nahiyar Afirka wanda ya shigo a yankin Sahel. Benin ta ce daidai take ta ɗauki mataki a matsayinta na ƙasa, sojoji nata na kanta, wanda hakki ne, wajibinta ne ta kare al'ummarta. Amma in suna so, ko banda 'yan jarida, Balamini ya ce masu gidajensu sun ba su abubuwa irin na hangen nesa, suna leƙowa su gani har cikin wasu ƙasashe ma makwabta, su gani abin da a ɓoye. To su hiddo image, su hiddo hotuna, an ƙalubalance su. Ba sun ce suna ganin komi ba, su hanci ne leƙa gidan kowa. To Benin ta ce ta yarda ta buɗe musu hanya su tahi su gano, su hito su gaya ma duniya, su tona asiri, su ce ga inda suka ga sojojin ƙasar Faransa cikin Benin. Sa'an nan kuma a wani labari na daban wanda ke da dangantaka ta ƙudda ƙudda wannan magana, shine hitowar da gidan talabijin na ƙasa ta bakin mutumin da wai aka ce shine darakta janar na wannan gidan radiyo da talabijin RTN, ya hito ya yi wani sharhi, ya ɗauko rahoton wani bature da ake ce ma Thomas Defrish, ya ce ai ga shi ma ga hujja na cewa ai akwai sojojin ƙasar Faransa cikin Benin wanda suna son su zo su mamaye wannan ƙasa tamu mai albarka. Wanda baya da rai shi ake ma ƙarya.
Wanda ya rahoto ya ce shi wagga magana ta ba shi mamaki. An ɗauki rahoton shi da ya yi tun cikin watan Janairun shekara ta 2023 da ta gabata. Wata 6 kakin a yi karen aikin 26 ga watan Yulin da ta gabata. Sai ya ce ai gashi wai an zo an yi amfani da shi cikin talabijin ta Jamhuriyar Nijar, wai ana cewa ya ce, kuma ya ce an kakkace rahoton shi, an yi abin da ake ce ma couper-coller. An dasa wagga magana da wagga dan a sake ma abin ma'ana, wadda darakta janar na RTN ya yi kwanci kwancin kwana ya hesa ta turkekiya wadda take ita ce. Saboda maganganu ne waɗanda suna iya kawo fitina da tashin hankali su gama ƙasa da ƙasa. Ya kamata wanga darakta janar a yi ƙoƙari a hukumta shi, saboda ya sa ƙasa cikin ruɗani. Yau ga wanda ya rahoto ya hito ya ce ƙarya ce yake yi. To saboda Allah jama'a, ina daraja? Wanga abu shine ake ce ma rigi-rigi sakwab girma ya faɗi. Sa'an nan kuma dangane da waɗannan al'amura da mutane suke ganin cewa tamkar wani abun ƙwarai ne, har wasu waɗanda gabas ta ɓace ma suke hitowa suna taɓawa, suna wai cewa maraba da mulkin soji. To sakamakon wata hira da aka yi da wanda ya ga jiya ya ga yau, Abubakar Tiga, wani tsohon ambasada na tarayyar Najeriya da ya zamna a ƙasashen Turai, inda ya ba da misali da wasu ƙasashe uku waɗanda ya san su ciki da bai, saboda ya yi zama ambasada can. Ita ce Azerbaijan, Armenia da kuma Kazakhstan. Wanda ya ce waɗannan ƙasashe reno ne na tsohuwar tarayyar Soviet, da ya kwatanta su da ƙasashe ne matalauta a wancan lokaci. Babu wata riba da wani ci gaba ko alfanun da suka samu kasancewarsu ƙarƙashin tarayyar Soviet. Ya ce sai da suka hita daga cikin tarayyar Soviet suka ƙulla dangantaka ta kud da kud da ƙasashen nahiyar Turai, Union Européenne. Sa'an nan ne kakarsu ta yanke saƙa. Tun wajejen shekara ta 1999 kowace daga cikinsu take kwaɗuwa tana tashin ganin cewa an dama da ita a game da harkoki na kasuwanci, yawon buɗe ido tsakaninsu da ƙungiyar tarayyar Turai. Ambasada Abubakar Tiga ya kwatanta cewa a halin yanzu in ka ziyarci waɗannan ƙasashe za ka san da cewa lalle sun samu ci gaba irin na musamman. Ya ce yana mamakin waɗanga ƙasashe na yammacin Afirka, musamman ma Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar, da ke faɗuwa suna tashi, wai su sai sun ƙulla kulɗa da ƙasar Rasha. Ya ce ko jiya mi ta yi ballantana yau. Kuma yana mamakin wasu mutane daga cikin waɗannan ƙasashe da kenan suna taɓawa wai suna maraba da mulkin soji. Ya ce babu ita ƙasa ta duniya wadda ta ci gaba ƙarƙashin mulki irin na kama karya. Don haka kenan demokaradiyya koyanta ake sannu a hankali, kuma hankuri ake da ita. Duk yadda ɗan siyasa ake ganin cewa ya lalace, to mulkin shi ya yi mulkin soji. A cikin bayanin nashi ya kwatanta cewa wajibin waɗannan ƙasashe ne su komo cikin hayyacinsu, su yi ma kansu ƙiyamar laili, su rungumi tafarkin demokaradiyya. Nan ne ake samun ci gaba. Kuma ya ganin wautar su ƙwarai suke ƙoƙarin kamar wai su nuna ma duniya cewa su yanzu sun yi sabbin ubangida. Yau an bara ba a faɗo ba kenan. Ina maganar 'yanci, sovereignty da suke kira? A ce wai an rabu da wasu ƙasashe waɗanda kamar ana ganin mulkin malaka'u ne tsakaninmu da su. Kuma sa'an nan za a komowa da wasu ƙasashe a ƙulla kulɗa da su, shi ma kulɗa irin ta ubangida da baranai. Ai dalilin kenan da Abubakar Tiga ya ba da misali da waɗannan ƙasashe uku na tsohuwar tarayyar Soviet. Kuma ba su uku kaɗai ba. Duka ƙasashen da suka yi zama cikin tsohuwar tarayyar Soviet, kowa yana neman ya samu ci gaba, ya yi kulɗa irin ta kud da kud. Duk ƙasa ta duniya ba ta da maƙiyi kuma ba ta da aboki. Muradinta ta sani. Menene intérêt Jamhuriyar Nijar? Menene intérêt makwabtanta? Menene za a ciyar da Nijar gaba? Menene za a maida ta baya? Ba magana mutum da mutum zaganni in rama ba, an wuce wannan lokaci. Baki doki ne, in ka iya shi baya kada ka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.